Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Jiki da Jini wallafar Hadiza Di Auta. Aisha kuwa bayan ta gama komai da ta saba yi kamar kullum a gidan su Mama Ramatu, ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta nufi gidansu, saboda Azima a nan gidan take kwana wurin Amina. Tun ranar da ta yaye ta, dalilin da yasa take dadewa bata je gidansu ba kenan, har sai ta yi bacci sannan take tafiya, saboda damuwar rashin jinta a kusa da ita, musamman idan ta shafa wurin kwanciyarta ta ji wayan. Hakan yasa a fakaice take cinye rabin dare a gidan. Kamar dole take komawa gidan nasu ta kwanta, don haka wani lokacin tana kwanciya bacci yake zuwar mata, take mantawa da kewar rashin kwana wuri ɗaya da Azima. Sau da dama kwar take dawowa gidan su Baba Delu sun yi bacci, sai su Tambari kawai da suke raba dare kafin su dawo cikin gida. Amma ga mamakin ta, yau da ta doshi shiga sauran gidan sai ta jiyo muryoyinsu na tashi da alamun ba su yi bacci ba. Shigar ta cikin gidan ne ya tabbatar mata da cewa akwai wata a ƙasa, saboda ganin Jamila, Baba Delu da kuma Tambari. Mamakin ta ne ya ƙaru lokacin da ta hango Sufi. Dan shi sai ya kwashe wata 2 ma bai kwana a cikin gidan nan ba. Yana wurin Hajiya Fankama mai abinci a bakin tasha. Da guntuwar sallamar ta ta shiga wadda iyakacin ta fatar bakinta, don tana da cikakken tabbacin ba amsawa za su yi ba, amma kuma sanin ba su su kaɗai ba ne, ko ba su amsa ba, mala'iku za su iya amsa mata. Hakan ya sa ta yi ba tare ta kalli ɗayansu ba, kai tsaye ta nufi hanyar ɗakinta. Sai jin muryar Sufi ta yi yana rabka salati yana faɗin, "Ke baba, haka Aishar ta koma? Lallai Aisha ikon Allah. To ko dai kin ki ko kin so, baki isa ki sauya mana suna ba, don mu ɗin nan dai mu ne ƴan uwanki, ba waɗancan gayyar na ayya ba." Aisha bata juyo ba balle ta ce da shi wani abu. Buɗe ɗakin ta kawai ta yi ta shige ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba ta rufe ƙofar ta rufe da sakata. Jamila bin ƙofar ta yi da harara tare da ɗaga murya ta ce, "Ai fa tunda an fara haɗuwa da masu motoci dole a dinga ɗagawa. Allah ya sa mun san asalin mutum don uwar da ta haife shi." Tambari ya miƙe tare da buga wani uban tsaki ya ce, "Ni billahi lazi idan banda ina gudun hukuma ta yaram da ni, da tuni na kawar da shegiyar yarinyar nan, kowa ya huta da kayan haushi." Yana ƙare faɗar haka ya fice daga gidan yana ƙundumawa Aisha zagi. Baba Delu ta cire tagumin da ta yi ta ce, "Ni abin da ya bani mamaki ma shine a ce wannan mai zindimemiyar motar ne zai auri Aisha. Anya ba asiri suka yi masa ba kuwa Jamila? To bari ki ji Aisha, wallahi idan ina numfashi a doron ƙasa babu ke ba auren mai kuɗi, ko da zan rasa zanin ɗaurawa ba zan bari ki aure shi ba wallahi, don kowa ya san da Jamila ya dace ba da ke dangin mayu ba. Saboda haka ita za ta aure shi ko ana ha maza ha mata a cikin garin nan babu ke babu shi. Kuma mu zuba ni da ke magani dangin tsiya dangin sharri." Farin ciki ne yasa Jamila buga tsalle ta ce, "Ai baba dan ma baki ga kayan da ta siyo ba ne, ko da na leƙa gidan har da tsadaddun kayan kwalan masu shegen daɗi. Amma a haka na hango uwar gantalin tana raba wa 'ya'yanta suna murna sun samu banza." Baba Delu ta yi kwafa tare da cije leɓe ta ce, "Ai kuwa mu zuba mu gani da mu da su wane ne da asara." Jamila cike da jin daɗi ta je ta kandamo ruwa a tukunyarsu ta ruwa mai sanyi ta kawo baba. Bakinta a washe ta ce, "Sha ruwa ki ji sanyi uwar arziki." Sufi ya fashe da wata mahaukaciyar dariya har da ɗaga ƙafa ya buga a ƙasa kafin ya koma dukan cinyarsa yana faɗin, "Kai, ana budiri a gidan mai salati. Yau Jamila ce da sabuwar biyayya dan an hango mai katuwar mota an ruɗe?" Baba ta yi saurin daka masa daƙuwa ta miƙe tana faɗin, "Yo ina laifinta, haka kawai muna ganin samu mu bar shi ya tsallake mu ya faɗa kan maƙiyanmu. Ai gwara kawai koma menene ta fanjama fanjam, idan ta yi ruwa rijiya, idan kuma bata yi ba sai a jefa ta masai, kowa ya yi asara a yi mutuwar kasko." Ta ƙare maganar tare da bugawa ƙofar ɗakin Aisha harara, sanan ta ja buta ta yi ban ɗaki. Jamila ta dawo kusa da Sofi ta rankwafo tare da sassauta murya ta ce, "Wai Sofi, ba za ka gano gidan su wannan mutumin ba? Ni fa wallahi ina so mu fara mu'amala da shi kafin ma ya ce zai aure ni. Dan ni na san da wuya ma idan zai yarda ya aure ni yana kallon wannan munafukar yarinyar." Sofi ya yi hanzarin rufe baki cike da takaici ya ce, "Ke kuma haka kike so ki kare rayuwar taki babu aure sai bakin gantalin tsiya a gare ko? To bari ki ji, ni motarsa kawai na hango yana fita cikin unguwar nan, don haka babu ta yadda za a yi na iya gano ɗan gidan wane ne a garin nan. Amma da na san da wannan badakalar wallahi da na ɗauki lambar motar tasa, ko za a dace ɗin ya ji yana ƙaunar ki. Ke ki bari duk lokacin da ya dawo kawai ki kira ni a waya ki sanar da ni, ni ko zan katse dukkan abin da nake yi na zo na gan shi. Ke in ta kama ma zan bi bayansa domin na ga gidansu. Saboda ni kaina ina miki fatan samun wannan ɗan gidan alhazawan. Ko babu komai za mu raba mu dangwali arzikin hannu da shuni."
Jamila ta zauna babu shiri cikin sanyin jiki ta ce, "Wallahi Sufi, da gaske nake yi, wannan mutumin da wuya ya ce zai aure ni ya bar waccan mayyar." Sufi ya miƙe yana saka hannuwansa a duka aljihunsa ya ce, "Ni dai bari na je na kwanta Jamila, saboda tun sassafe nake so na koma kada Hajiya ta yi ta jira na. Ki yi ta addu'a kawai, don wannan tsuntsu daga sama gasasshe kada ya kubuce a banza a wofi." Yana ƙare faɗin hakan ya nufi ɗakinsa na samari da ke hanyar fita gidan. Abin mamaki Sunusi kwance yake abinsa yana waya da budurwarsa hankali kwance. Sufi ya kalle shi ya ce, "Ashe ka shigo kai ma." Sunu sai saurin cewa budurwarsa, "Ba ni minti 2 zan kira ki." Sai da ya kashe wayar sannan ya kalli Sufi cikin haɗe fuska ya ce, "Yau a gidan za a kwana kenan ko?" Sufi ya kakkaɓe shimfiɗarsa ya ce, "Ƙwarai kuwa, marmarin gidan na yi shi yasa na zo domin na kwana da ku." Sunusi ya ƙara tsuke fuska ya ce, "Da dai ka daina wannan aikin tambaɗar ka koma makaranta zai fiye maka alkhairi. Don idan ka kuskura damar ta subuce maka kai ne za ka yi kuka ba kowa ba, saboda wallahi babu ba abin da za ta iya yi maka idan ba moruwarka za ta yi ba. Don haka tun wuri ka san inda kanka yake yi maka ciwo. Tun kafin abin da ya faru da ni ya zo kanka, shawara ce nake baka, ban ce dole sai ka bi ba, don rayuwarka ce ba wai tawa ba. Idan ta yi daɗi kai ne za ka fi kowa farin ciki ba ni ba, saboda ni yanzu haka sauran lokaci kaɗan na yi aure na barko. Unguwar nan ma ba zan zauna ba, balle na san da wani abu a cikin gidan nan, kowa tasa ta fishe shi." Yana ƙare faɗar maganganun ya ɗauki wayarsa ya fice ƙofar gida yana ta hira da budurwarsa. Sufi shiru yayi yana nazarin abin da yake nufi. Kafin daga baya ya buga tsaki ya juya wajen kwanciyarsa, a ransa ya ce, "Ɗan baƙin ciki, ƙalau za ka ganni dan na wuce da sanin ka wallahi." Baba da Jamila ɗaki suka shige suna ta kitsa abin da suke ganin za su iya domin su samu sa'ar cafko Sadiq ya dawo ga Jamila ido rufe. Aisha kam tana shiga ko zama bata yi ba wai da ta fara ƙara cike da mamaki ta bi lambar da kallo. Kin ɗauka ta yi har sai da ta zauna akan katifarta, sannan ta ɗaga wayar ta yi shiru ba tare ta ce komai ba. Ta saka filo a bayanta ta jingina tana sauraron numfashin mamallakin kiran. A can ɓangaren ma shiru aka yi na ɗan lokaci har sai ta ce, "Assalamu alaikum." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Wa alaiki salam wa rahmatullah Aishatul khair." Aisha ta yi saurin zaro ido waje sannan ta rufe bakinta cike da jin nauyinsa. Dan a take ta hango Sadiq ne yayan Husna. Cike da girmamawa ta ce da shi, "Ina wuni ya Sadiq?" Farin ciki ne ya ratsa zuciyarsa cike da jin daɗi ya ce, "Barka da dare Futuhatul Khair." Aisha ta rufe idanuwanta kamar a gabansa ta ce, "Barka dai, ina su Hajiya?" Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Su Hajiya suna gidansu Aisha Nur." Daɗi kan daɗi akan kalolin sunayen da yake kiranta da su. Baki har kunna ta ce da shi, "Ka gaishe su to." Ya ce, "Insha Allah." Sannan duka suka yi shiru sai bugun numfashin juna suke ji. Can ya numfasa da ƙarfi ya ce, "Tun ɗazu na so na kira ki, na ce bari na jira har ki kammala komai. To ya gajiyar ziyarar da aka kawo Hajiya?" Ta yi murmushi cike da jin nauyi ta ce, "Alhamdulillah, da fatan kai ma ka je gida lafiya." Yana ‘yar dariya ya ce, "Alhamdulillah." Ita ma ta ce, "Masha Allah." Ya yi shiru ɗan lokaci sannan ya ce, "Na san za ki yi mamakin dalilin da ya sa na karɓi lambar ki ko?" Aisha cikin siririyar muryar ta ce, "Eh." Ya ce, "To akwai dalilai da dama. Na farko a cikinsu shine ina so na sani Aisha za ta so Abubakar Sadiq ne idan ya fito cikin maneman aurenta?" Gabanta ne yanke ya faɗi, nan take natsuwarta ta gushe sai hawaye sharshar suka fara sauka a saman fuskarta. Cikin muryar kuka ta ce, "Ina fatan ka san cewa ni ba budurwa ba ce ko?" Sadiq ya yi jim na ɗan lokaci sannan ya ce, "Eh, na samu labarin hakan kamar yadda kika ji labarin ni ma ba saurayi ba ne." Ya ƙare maganar cikin wani sassanyen murmushi. Aisha kam sai ta share hawayenta da suke ta ambaliya akan fuskarta sannan ta ce, "Ina da ‘ya, ka san da hakan ko?" Sadiq ya sake yin murmushi mai sauti ya ce, "Ƙwarai kuwa na sani, sunanta Azima." Gaban Aisha ne ya ƙara faɗuwa, amma ta aro jarumta ta yafa sannan cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Ashe ka ji labarin ta hanyar da aka same ta duka." Babu shiri Sadiq ya tashi daga kwancen da yake cikin rawar murya ya ce, "Ban gane me kike so ki sanar da ni ba Aisha, dama akwai wata hanyar da ake samar da ɗa ne in banda ta hanyar mace da namiji?" Aisha ta yi murmushin takaici sanin ta sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya ta ce, "Akwai wata hanyar bayan wannan, wadda ita ce take tabbatar da ingancin kowane ɗa mai daraja a kowanne yanayi. To ita Azima irin wannan hanyar ce ta rasa, aka yi rashin dace ta fito ta hanyar da kowa yake kyamar kasantuwa a cikinta." Ta kulle kan Sadiq sosai ta yadda gaba ɗaya ya ruɗe da zantukanta masu kama da zaurance. Bakinsa yana rawa ya ce, "Ki fito kai tsaye ki sanar da ni da abin da kike nufi, ba na so kina wahalar da zuciyata da wani babban tunanin da yake ƙoƙarin ruguza min gaɓoɓin jikina." Aisha ta yi saurin janye wayar daga kunnenta, sannan ta fara kuka mai sauti tsawon lokaci. Sadiq ka sake yana sauraron ta cike da ɓacin rai da fargaba da ta gama cika masa zuciya. Yake ta kiran sunanta a ruɗe yana faɗin, "Please ki daina kukan nan haka Aisha, ki sanar da Ni dan Allah ki fitar da ni a cikin wannan kokwanton da zuciyata ta shiga. Sai da Aisha ta ɗan rage nauyin da take jin zuciyarta ta yi, abin da ya tokare mata makogaro ya faɗa, ta haɗiyi wasu yawu masu ɗaci ta ce, Azima shegiya ce wadda na haifa ba tare da aure ba, wadda labarin zuwanta duniya yake kunshe da abun kunya tare da Allah wadai da tofin alatsi na gare ni ga rayuwata. Saboda haka ka yi haƙuri, ban cancanci zama matarka ba, ka fi dacewa da mace ta gari mai cikakkiyar tarbiyya ba irina ba. Don haka ina baka shawarar da ka janye ƙudurin da kake da shi a kaina, don ni kaina na san ban dace da mutumin kirki irin ka ba. Shi yasa na zaɓi sanar da kai gaskiya, don muddin na aure ka haka haƙiƙa na cutar da rayuwarka. Saboda haka na sallama wa ƙanwata Amina kai. Idan har da gaske mace ta gari kake nema, to na zaɓa maka Amina. Kit ta kashe wayarta, ta bar shi riƙe da wayar a hannunsa, ya kame tamkar wani mutum mutumi. Motsin kirki ya kasa yi, ballantana ya samu karsashin sauke wayar daga kunnensa. Tsawon lokaci yana nazarin maganganunta, sannan ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da fesar da iska a bakinsa. Ya ɗan muskuta ya sauke wayar daga kunnensa, ya silale akan gado ya kwanta. Idonsa ƙuri akan silin yana nazarin manufar Aisha da inda ta dosa. Kai tsaye zuciyarsa ta raya masa aurensa ne kawai ba ta so, shi yasa ta zo masa da wannan bakar tatsuniyar gizo da kokin. Cike da jin haushinta a ransa ya ce, idan so na ne ba kya yi ai babu dole, ba sai kin zo mani da abin da zai ruguza min farin ciki na ba. Don haka daga ke har kanwar taki ba na son ku kawai a kai kasuwa. Ya miƙe cikin ƙunar rai ya nufi banɗaki, zuciyarsa tana suya. Mintuna tsakani ya fito da alwala, ya shimfiɗa kafet, ya fara jero na fulfuli tsawon lokaci, sannan ya dawo ya zuba addu'o'i tare da neman zaɓin Ubangiji akan macen da ta dace da shi, wadda kuma za ta zama masa alkhairi kuma farin ciki a gidansa. Aisha kam tunda ta kashe wayar ta dunkule tana rera kuka tamkar wadda aka yi wa duka. Tun tana yin mai sauti har ta koma tana yin na zuci, tana sauke ajiyar zuciya da shashsheka saboda yadda muryarta ta shaƙe sanadin azababban kukan da ta sha mai kama da na mutuwa. Haka ta cinye daren nan tana kuka, sai gab da asuba ta samu bacci barawo yayi awon gaba da ita. Kasancewar bata samu baccin dare isasshe ba, har ƙarfe 8 na safe tana sheƙa baccinta. Hayaniyar su Baba Deli da Sufi ne ma ya tashe ta daga nan nauyin baccin da take yi, saboda hirar da suke yi suna dariya cikin ɗaga murya, cike da burin su bakanta mata da gangan, suna jifanta da habaici iri-iri. Dan Baba da Jamila sun yi mamakin rashin fitowarta da wuri kamar yadda ta saba wa kanta a kullum, saboda ita ce farkon wadda ke tashi a cikin gidan nan kafin kowa, saboda tashin asuba ya zame mata jiki tun Malam Mai Salati yana raye. Sabon da ya yi mata na tashi sallar asuba tun tana ‘yar ƙaramarta ya bi jikinta har zuwa lokacin da ta mallaki hankalin kanta. Makarantar take zuwa ma tana cikin abin da ke hana ta kwanciya bayan ta gama sallar asuba, gudun kar ta yi latti. Saboda ta samu damar yin aikace-aikacen da suke yi a gidan mama na gida da kuma na sana'ar ta kafin ta wuce makaranta. Cikin sauri ta duba agogon wayarta, ƙarfe 8 har ta gota. Babu shiri ta ɗauki buta ta buɗe ɗakin ta yi ban ɗaki a gwargwaje ta fito, ta yi alwala ta yi sallah. Da hanzari ta ɗebi ruwa ta yi wanka a gaggauce, ta kimtsa ta fice daga gidan. Baba da Jamila sai harare-harare suke yi suna mata maganganu cike da burin ta kula su. Amma kasancewar ba ma su ne a gabanta ba, hakan ya sa ta yi kamar ba da ita suke ba, har ta fice ta bar musu gidan. Shigar ta wurin mama ke da wuya, mama ta ƙura mata ido cikin faɗuwar gaba, ta fara tambayar ta, Aisha, menene ya sami idanuwanki? Saboda ganin yadda suka kumbure bayan uban jan da suka yi. Amma sai ta wayance da ‘yar dariya tana cewa, ciwon ido nake yi mama. Mama ta maka mata wata harara sannan ta ce, babu wani alaye da zaki yi min Aisha, don wannan idon naki duk wanda ya gansu ya san kuka kika sha ba ɗan ƙarami ba. Wai har yaushe ne zaki daina wannan kukan naki Aisha? Ita fa kaddara kowa da irin wadda ake jarabtar bawa da ita. Saboda haka ki daina damun kanki akan abin da ya riga da ya faru, kuma ba za ki iya goge shi ba. Ki roki Allah sauyi na alkhairi. Ya fi ki zauna kina wannan koke-koken da baya karewa. Aisha dai ji ne nata, amma ta san ba za ta iya daina kuka ba. Dan ita ma bata san lokacin da yake zuwa ba, sai dai kawai ta gan shi tana yi. Ji kawai ta kurɓa ta fice daga gidan zuwa makaranta. Ko shi sai da mama ta saka ta a gaba da faɗa sannan ta shanye shi duka. Kasancewar ta yi latti, shigar da sashen su ke da wuya, ta hango maza da abokanansa kamar yadda suka saba zama suna hira kafin a shiga lectures. Kanta kawai ta ɗauke kamar bata gansu ba, ta bi ta gefen su ta wuce. Ɗaya daga cikinsu ne ya taɓo reza yana cewa, "Baba, gafa mutuniyar." Maza ya bi bayanta da harara. Sannan ya buga tsaki ya ce, "Village girl," ya furzar da yawo. Saboda mugun haushin rashin ganin fuskarta da yayi katarin tozali da ita a bisa tsautsayi.
Amma ko kaɗan bai kawo cewa ita ce suka yi wannan clashin ɗin ba har ya mare ta. Saboda haka tun ranar da abin ya faru yake ta bulayin neman ta inda zai sake hango ta, amma ko mai kama da ita bai gani ba. Dalilin haka damuwa ta aure shi sosai, ya ƙara zama masifaffen gaske har ga abokansa kuwa. Duk da sun san yana cikin damuwar, sun taya shi neman fuskar Aisha da ba san ko wace ce ba, balle su san wanda yayi hatsaniyar da ita. Amma ganin ya damu da son sake ganin fuskar Aisha, sai suka shiga taya shi bulayin neman ta inda za su hango masa ita. Hakan yasa duk sanda suka hango wata kyakkyawa ta ɗauko wanka, sai sun nuna masa ita ya girgiza masa kai. Wata ma kai tsaye suke taso masa ƙeyarta a gabansa su nuna masa ita, amma duk iya nacin su ba su ci nasarar ganin fuskar Aisha a fili ba. Cike da jin haushi suka bar makarantar zuwa wurin sharholiyar da suka saba, don dama can karatun ba wai damun su yayi ba. Aisha da Husna sun yi jingun-jingum tun daga gaisuwar farko da ta haɗa su, bata sake bi ta kan Husna ba. Har aka gama darasin farko malamin ya wuce. Husna ta janyo ta suka fito zuwa inda suka saba zama, ranta a jagule, cikin sanyin murya ta ce da ita, "Me yasa kika ki amincewa da Yaya Sadiq? Wallahi idan kika aure shi zaki ji daɗin hakan sosai Aisha. Kuma da kanki zaki gano gaskiyata, matuƙar kika yi amanna da shi da aurensa. Kada ki ɗauka wai dan yana yayana ne nake yabansa, amma ki sani a yanzu da wuya ki samu miji irinsa a wannan lokacin da muke ciki. Ni dai gaskiya ban ji daɗi ba, dan ko Hajiya ta ce bata yi zaton zaki ki aurensa ba a yanda take ganin hankalinki." Aisha ta cije baki ta yi shirin ɗan lokaci, sai ga hawaye shara fuskarta. Ba tare ta kalli Husna ba ta ce, "Ban ƙi shi haka kawai ba sai da dalili. Saboda haka ina buƙatar ke da duk wanda yake buƙatar sani ya san da wannan dalilin a wannan karan. Duk da na yi wa babana alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba sai wanda zai aure ni na gaskiya kamar yadda ya bani umarni. Amma tabbas dole zan faɗi wannan sirrin gaba ɗaya duniya ta san da zamansa da silar faruwar komai. Don na yi imani da Allah, da a ce babana ya rayu har zuwa wannan lokacin, to na tabbatar da kansa zai ce na je wurin hukuma na faɗa, muddin ya ga irin cin kashin da ake yi min a gaban idonsa. Saboda haka ki yi haƙuri Husna, kuma ki baiwa Hajiya haƙuri har ma da shi kansa ya Sadiq ɗin. Idan suna buƙatar jin tarihi na da dalilin ƙin amincewa da shi kai tsaye, to mu haɗu da su da ke duka da yamman nan a gidan mai unguwarmu, don na tabbatar barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Haka kuma ban ga amfanin rufe sirrin waɗanda ko kaɗan ba san darajar mutuntaka ba. Gara kowa ya sani domin masu zagi na su ajiye makamansu, ni ma ba da son raina ba kuma ba da amincewa ta ba. An yi amfani da maraici na ne kawai aka cutar da ni ta kowace fuska." Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa ta katse sauran dunkulalliyar magana ta tokare mata a makoshi. Hakan ne ya sa ta fara kuka sosai. Cikin ɗaga murya, bakin ciki ya rufe mata idanuwa da zuciyar hangen nesa, balle ta tuna ina take a wannan lokacin. Duhun damunar takaici da bakin cikin kawai take kallo a cikin idanuwanta da kalolin cin kashin da ake yi mata akan laifin da bata ji bata gani ba. Sosai hankalin Husna ya tashi, ta fara rarrashinta akan ta yi shiru, amma ta ƙi ji ballantana ta saurara. Ƙaƙƙarfan sautin kukan da take yi ne ya janyo hankalin wasu ɗalibai da ke kusa da su har suka fara taruwa a kansu. Husna ta ruɗe sosai, jikinta yana rawa, ta janyo hannunta suka nufi bakin gate da nufin zuwa gida. Aka dace kuwa wani Napep ya zo zai fita, Husna ta tsayar da ita ta tura Aisha a ciki ta zauna, sannan ita ma ta shiga suka bar makarantar. Yayin da suka bar mutane da yawa suna mamakin abin da ya sanya Aisha kuka irin haka. Duk da wasu da yawa sun zaci mutuwa aka yi mata, shi ya saka take kukan, wanda tunaninsu ya ba su ko babanta ne ko kuma mamarta ko ɗaya daga cikinsu dai aka sanar da ita rasuwarsu. Husna kan bata daina rarrashin Aisha ba duk da ta ƙi barin kukan da take yi wiwi mai kama da na mutuwa. Firgici ne ya sa Husna ta ciro wayarta a jaka ta danna wa Hajiyar su kira, tana ɗauka cikin rawar baki da ruɗewa ta ce, "Hajiyarmu, gidan su Aisha ba lafiya, gashi zan kai ta gida, kuka kawai take yi. Dan Allah ki ce ya Sadiq ya kawo ki gidansu, ana buƙatar ganin ku duka a yanzun nan." Ta kashe wayar ta da janyo Aisha, jikinta yana rawa tana faɗin, "Dan girman Allah Aisha ki daina kukan nan haka, ni wallahi duk kin ruɗa ni ma." Aisha ta rage sautin kukan da take yi, amma hawaye ba su daina yi wa fuskar ta ambaliya ba. Sun koyar da kanta ta yi, ta ɗora kan nata a ƙarfen Napep ɗin tana shashshekar kuka da sauke ajiyar zuciya jefi-jefi. Bi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.